Shi mu yi masu bita kama wata 3.
Masha Allah.
A nemi mata koya masu yadda tsafta yake. Mafi yawa na saki mata ne don kazama ce. Kazama ce na kin karewa. Wata na da safe ban san bacci ba. Ka zo aka tashe ni irin tashi na hauka. Shi na zo na gan zaure na, na gan mace da mijinta. A ce to ku muna hankuri, me ya kawo ku? Za su yi magana, na ce a hankuri. Kai tafi katun. Bari matan da ta huta. Shi na ji na kwanta na huta. A zahar na fita. Ya zo. Ga ita tana riƙe ɗanta. Sauran mijin ya zo. Na ce me yake faruwa da safe ku zo ku tada hankali mutane? Ce ma legimar kai. Shi na ce miji yi magana. Miji ya ce ai shi ba zai iya magana.
Sai da ita ta fara.
Ita ta fara. Ita ce eh, an maida ta baiwa. Ce wace irin baiwa? Ce pu suke da shi. Yake ƙarƙashin gado. Wai kullum miji na damunta, yarinyar ta yi kashi a ce a fita a zubar. Ita kuma ba baiwansa ba ne. Tunda yarinyar ta yi bayan gida da dare a bari da rana an hada da yamma sha fita a zubar.
La hawla wala quwwata illa billah. Ita mata take La ilaha illallah.
First class na kazanta. She mijin ya ce malam kaji, to kadan kenan. Ya ce Allah ya sa kaji da kunninka. Ya ce ɗakin mu ɗaya fakiri ne ni. Shi a sa po a ƙarƙashin gadon.
Ta wari.
Yarinya ta ki ta yi kuma an ce a fita ce ta ba baiwan kowa ba ce. Ya ce malam a wannan jumlan ya ishe ka wannan magana.
Ai.
Kazanta. Mafi ana saki matan ne kazamai ne. Kazamiya ce. Cikin zafin kin ta shiga daki ba za ka iya zauna ba. To haka ne wasu mazajen. Kazanta namiji wani ka gan shi, shi an zuba masa turare kafin a wuce shi. Inda ka san kyaba. Shi bai yi fason ga faso ko ta ina ga kamar juju. To Allah baya son kazanta. Addini baya son kazanta. Shara baya son kazanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga gidansa, shi ya suwaki, in zai fita shi ya suwaki. Inna Allah jamilu yuhibbu jamala. Jini baya son dugu-dugu. Kariya ne a ce wai zuhudu ne. Zuhudu ka guji abin da yake hannun mutane, ba kazanta ba. To yanzu waɗannan dauran da ake shi ne daidai a tara yaran mata a fara koya masu tsafta da ado.
Da abinci.
Ai ana zuwa ado, ta ci ado, ta san menene ado. Saboda jamilu yana son ado. Kuma da yanda za a girki. Wani yana karɓa 15,000, direba ne, ina tuka mota. In wata ya yi shi yana sai dan ci kwai.
Da farfesu.
Da farfesu, kowa ne ke samu ya kafa farfesu da arha haka. Sha ko ne masa farfesu. Kai, mata yanzu wani abinci ana kira Indomie.
Ƙwarai.
In kana neman mace mai kasala, mai bacci, ta mai da baccin kama cikin kaburi take. Ta irin bacci na tun asuban ta koma. Ba zikir safe, ba ta kula da yara su tafi makarantar. Burbur ta har hada mu yara su tafi. In ta fara kiyamun laili na bacci, sha zahar.
La hawla.
Shi miji zo ita da ta ba ta yi komai ba, ana magana ce akwai Indomie, abinci yara kanana masu shan nono da madara. Sha ba mai gemu. A zaman lafiya.
A gaskiya da wuya.
To waɗannan sha an tsaya a koya ma mata girki, a koya masu tsafta, a koya masu ladabi yadda za su yi da mazajensu, a koya masu ankuri. Don mace ankuri ta ishe ta, za ta mallake gidan.
Ƙwarai.
Ankuri shi sa Allah yake cewa wa jaza'un bima sabaru jannatan wa harira. Ankuri ba banza ba ne. In ka ga mace ta ki zama aure, ko namiji fir'auna ne, mace tana da ankuri shi ta ribance shi.
Ƙwarai.
Shi sa Allah ya ce wa jaza'un bima sabaru jannatan wa harira. Bayan saka masa aljanna ma akwai kayan da za a saka masa shine harir. Wanda ba san shi ma nan garin da kuke da shi. Yadi ɗaya lokacin na ganin 3,000 ne, riyal 3,000 ne.
To, Kenan yanzu ya yi double.
Yadi ɗaya. A ya san yadda kuɗin.
10,000 kenan.
Wa yake saka shi ma? Riyal.
Gaskiya.
To wannan Allah yake kwada ta na aljanna daban ne. To yanzu abin da ɗaliban ilimi za su yi da sarakuna da manyan malamai, a yi masu daura ilmiya, komai abin da ko ball da ake yi, Shan koya kafin a je wajen da za a yi. Barantana abin da yake da muhimmanci na zamantakewa aure.
zamantakewa To akramakumullah, ana nuna mana lokaci.